Wa ali Muhammad. To alhamdulillahi, muna yi ma Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya wanda ya hore ya yadda muka yi wannan tattaki na Allah wadare da wannan azalumar gwamnati mai kashe yara da mata, mai daure dattijo mai albarka da alfarma, irin dattijo mai kama da Ibrahimul Magharibi, wanda duniyar ilimi ta ba da labarinsa tun dubban shekaru. Suka ɗana tarko, suka riƙa zaluntar malam, suna ha'intar malam, kuma al'umma ta yi shiru. Bisa al'ada irin wannan, idan musiba ta samu jagora irin wannan wanda ke da daraja da kima bayyananniya ba ɓoyayya ba, malaman mu na ɗariƙar Tijjaniya sun sani, malaman mu na ɗariƙar Ƙadiriya sun sani, wata 'yan Izala ma sun san cewa wannan Ibrahimul Magharibi ɗin wani dashe ne na Allah. Amma kowa ya ja bakinsa ya yi shiru ana irin wannan ta'adda da aka yi ta yau shekara 5, mun shiga ta shida. To al'umma, ka shaidinku, ita wannan tawaga ta Allama Zakzaki tana da shelanta wa duniya cewa kai shaidun wannan al'umma din, kar a fada cikin fushin Allah, tunda yanzu gashi al'amura sun fara. Duk lokacin da aka zalunci bayin Allah irin wannan, ku malaman addini kuka ja baki kuka yi shiru, to ku sani cewa an fada ƙarƙashin wani abu da manzon Allah ya faɗa cewa la ta'murunna bil ma'ruf, in ji Annabi Rahama, sai da ice wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke tafin hannunsa, la ta'murunna bil ma'ruf, wallahi ko dai ku yi umarni da kyakkyawan aiki, in ji Annabi Rahama, aw la yushikanna bil munkari, ko kuma ku yi hani ga mummunan aiki, aw la yushikanna Allah ay yab'atha alaikum iqaban minhu, ko ku saura kaɗan Allah zai aiko da hukuma daga gare shi, thumma tad'una fala yustajabu lakum, sannan ku yi ta roƙo kuma Allah ba zai ansa ba. Kuma al'umma ta sani, wanda suke da kayan kallo sun sani, masu shiga Google, YouTube sun sani abin da aka yi a Zariya Gyalle su. Ga mutane a kwance an kashe suna la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kalmar da ko sarkin Yahudu ne ya faɗa sunansa musulmi. Amma ga wani ina sace kuɗin aljihun malam, an mutum ya kwance ana sace masa kuɗinsa aljihu, ana sace masa waya, ana sace zobe na mamaci da wanda bai karasa ba, kuma ana jinsa yana la ilaha illallah. To kenan kaga wannan addu'o'i da mutane suke yi ba su yi hani ga mummuna ba, ba su yi umarni da kyakkyawa ba, kaga kenan bala'i zai dinka dannowa. To yan uwa, ba ma cikin bala'i yanzu a Najeriya? Mutanen arewa, ba kwa cikin kaskanci? Saboda mugun kaskancin da ɗan arewa yake ciki, aka zo aka kashe ma ɗan uwa, ya shiru. Aka ce to kai ɗan arewa an hana ka karatun Alkur'ani, ya ce ya yadda. A unguwar nan aka samu malamin da ya goyi bayan gwamnati, wai shi ƙwararren Ƙur'ani, ya ce da a rufe makarantar Alƙur'ani har ta Islamiyya. Me yasa suka ce a rufe Ƙur'ani? Saboda in an tashi daga makarantar allo, 'yan yara ƙanana ana cewa falaki da nasi, Allah ya raba mu da musifa. Su wannan suke tsoro, sai suka ce to a rufe Ƙur'anin, an hana. Kuma ya hannu, aka daina. Daga nan suka ce to tunda sun gane gaulaye ne 'yan arewa, to sun hana sallar Juma'a. Aka ce an yadda, har wani malami ma ya riƙa jibgar Juma'an kamar taimar laifi. Aka daina, aka rufe masallatan Juma'a, masallatan hamsa salawatu ma aka rufe wasu. Wanda aka buɗe kuma suka ce to a bawa shaidan kujera ya zauna. Hadisi ya tabbata cewa manzon Allah ya ce idan kun saba sahu, Allah zai saba tsakaninku. Idan kun raba sahu, shaidan zai yawo a tsakaninku kamar dan kwikwiyo. Sai gwamnatin ku ta ce shaidaniya, sai ta ce ku ba shaidan kun zaunawa mita 5. To muna kira ga al'ummar Najeriya su dawo cikin hayyacinsu. Har yanzu ba a makara ba, a dawo a yi istighfari, a dawo ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kowa ya dawo cikin hayyacinsa. Waɗannan jami'iyyun ba za su ba mu mafita ba. Idan an yi kisa a Maiduguri, an yi kisa a Katsina, an yi kisa a Zamfara, an yi kisa a Sokoto, an yi kidnapping, yan wata jam'iyyar suna murna domin su an sa musu ƙuri'a. Ba mafita a cikin waɗannan jam'iyyu ɗin. Saboda haka muna kira da babban murya da ita wannan muguwar gwamnati, azzalima, fasika, maha'inciya, wacce ba ta san darajar ɗan adam ba, ta sakan mana malam. Ba sharadi, ba sulhu, a'a, a sakar mana malam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu ma Najeriya News Update.